A labaran za ku ji cewa kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana cewa wajibi ne a sauya yadda ake juya jam'iyyun siyasa a ƙasar nan. Labaran za ku ji cewa an naɗa sabon kwamandan rundunar haɗin kai mai yaƙi da ta'addanci. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana aniyarta na koyon darasi daga ɗaukewar lantarki a Sifaniya da Portugal. Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Maimalari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Kakakin Majalisar Wakilai ta Tarayya Honorable Tajudeen Abbas ya buƙaci a inganta tsarin jam'iyyun ƙasar nan domin su daina zama tamkar kamfanonin kasuwanci da shugabanninsu ke amfani da su don raba ribar kansu. Kamfanin dillacin labarai na ƙasa wato NAN ya ce taron bitar, wanda ya gudana babban birnin tarayya Abuja, kan ƙudurin dokar gyara jam'iyyu, cibiyar ba da taimakon zaɓe ta Turai ce ta shirya tare da haɗin gwiwar Yiaga Africa da cibiyar Kuka. Abbas, wanda Honorable Isiya Lalu ya wakilta, ya ce dole ne a ƙara ƙaimi wajen sanya jam'iyyu su ringa aiki da tsari da manufa. Ya ce duk da cewa ƙasar nan na bin tsarin mulkin shugabanci irin na Amurka, akwai tazara mai girman gaske. Kakakin majalisar ya nuna damuwa da yadda yawancin jam'iyyun ƙasar nan ke fama da rashin tsari da aƙida, wanda hakan ke haddasa sauya sheƙa da ƙarancin amincewar jama'a. A wani labarin kuma, kwamitin gudanarwar babban jam'iyyar hamayya a ƙasar nan wato PDP ya ce ko a jikinsa kan ficewar da mambobinsa ke ci gaba da yi zuwa jam'iyya mai mulki wato APC. Jam'iyyar ta kuma ce a shirye take domin ganin ta samu nasara a babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027 mai zuwa. PDP ta bayyana haka ne a wani babban taro da ta gudanar a ranar Talata a babban birnin tarayya Abuja, inda ta ce 'yan ƙasar nan sun gaji da halin da gwamnatin APC ta jefa su ciki. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da take fuskantar rikicin cikin gida wanda ya ɗauki tsawon lokaci ba tare da an warware shi ba. Rundunar sojin ƙasar nan ta naɗa Manjo Janar Abdulsalam Abubakar a matsayin sabon kwamandan dakarun Operation Haɗin Kai mai yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas. Naɗin nasa na zuwa ne bayan dawowar sabbin hare-hare a yankin a watanni 4 da suka gabata, wanda suka janyo mutuwar fararen hula da dama da kuma sojoji. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar nan ta fitar, inda ta ce Janar Abdulsalam shi ne kwamanda na 15 na dakarun haɗin kai da ke yaƙi da Boko Haram da kuma ISWAP a yankin arewa maso gabas. Abubakar dai ya riƙe muƙamin mataimakin kwamandan kwalejin tsaro da kuma kwamandan wata rundunar tsaro a arewa maso tsakiyar ƙasar nan. Ƙetare, ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta koyi darasi daga katsewar lantarkin da ta faru bagatatan a Sifaniya da Portugal. Mai magana da yawun hukumar Turai ta ce za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da masu kula da babban layin lantarki domin gano musabbabin ɗaukewar wutar tare da tabbatar da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta shirya tunkarar irin haka a gaba. Da babban layin lantarki a Sifaniya sun ce ba kutsen intanet ba ne ya janyo ɗaukewar wutar. Sai dai Firaministan ƙasar ya ƙi amincewa da duk wani abun da ka iya zama sababbin matsalar. Ka ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.